Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda take cewa A baya mun tsaya ne a inda ta share hawaye da hannu, wasu suka ƙara zubowa tana goge su ta ce, yanzu tafiya za ka yi? Ya ɗaga mata kai ya ciro hankacif ya miƙa mata, ta amsa yana ta sassanyar ƙamshi. Ta share hawaye ta ja majina ta ce Allah ya kiyaye, tana jin tausayin kanta. Yana jin tausayinta ya ce ki yi haƙuri, fuskar shi ba walwala. Ta ƙara kallon shi, yanzu za su rinƙa sharing ɗin shi ne da wata. Duk burin da ta ɗauka da mafarkinta ya rushe. Jin wani kukan ya ƙara taho mata ya sa ta buɗe mota. Ta fita ta shige gida da gudu tana kuka. Ya bi ta da kallo har ta shige. Ya dogara da kanshi a sitiyari ya rasa me ke masa daɗi. Ya ɗago ya tada mota ya nufi wurin buga IV, daga nan zai wuce office before Aisha ta gama interview ɗinta. Fasilat na shiga gida tana kuka ta wuce ɗakin Ummi. Ummi na zaune ta miƙe ƙafa tana hutawa, Fasilat ta faɗo ɗakin ta je ta kwantar da kanta jikin Ummi tana kuka. Hankalin Ummi ya tashi, tana matuƙar son ɗiyarta. Ta ɗago kanta tana tambayar Fasilat, me ya same ki? Tana kuka ta ce, Ummi, na shiga uku na. Ummi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba za ki shiga uku ba Fasilat. Fasilat na ci gaba da kuka ta ce Ummi, Fahad Mubi zai aura. Momin shi ta dawo daga Nijar da wata yarinya, ta ce dole sai ya aure ta. Jikin Ummi ya sanyi, bata taɓa zama da kishiya ba amma sosai take tsoronta. Bare kuma 'yan Nijar, ita kawai 'yan Nijar ba su yi mata ba, duk matan da take gani da jin labari 'yan can to su ne mowar gida, su ake so, su ne na gaban goshi, su ne na gaban goshi da mota. Ta jinjina, ta jinjina, lallai aiki ya same ta. Ta fara sharewa Fasila hawaye ta ce yi shiru, ki daina kuka. Fasila ta yi shiru sai dai hawayen ana gogewa wasu na zubowa. Ummi tana goge mata ta ce kina son shi ai ko? Fasila ta ɗaga kai, Ummi ta ce to ki daina kuka, zan yi iya ƙoƙarina in ga ba ta fi ki a komai ba. Ki kwantar da hankalinki, kin ga shi ma yana son ki, kuma wajibi ne ya ma uwar shi biyayya. Ki haƙuri ki daina ɓarnar hawayenki. Ki dage da yin abin da zai amfane ki ba kuka ba, da ba zai amfane ki da komai ba. Fasila ta ɗaga kai, Ummi ta ce ki tashi ki je ki kwanta ki huta kuma ki ƙara dagewa da gyaran jikinki. Fasila ta tashi ta tafi ɗakin da ta haye bed ta yi kwance tana tunani tana hawaye. Yanzu duk burin kanta na banza ne, ba za ta taɓa kallon Fahad ta kira shi mijinta ita kaɗai ba. Sosai abin yake ƙona mata zuciya. Ummi kuwa tashi ta fita ta je ta ƙara sawo wasu kayan matan don ƙara gyara ɗiyarta. Ƙarfe 10 da wani abu a gidan su Mansura, Mansura na ɗaki kwance ta yi wani fari fau, ta rame, kun san mai ƙiba idan ya rame. Ba rama sosai ba yana yin kyau. To ita ma sosai ta yi kyau sai dai ita bai mata ba. Kunyar kanta take. Ko duba madubi ta yi sosai take jin haushin kanta. Har ba ta so ta fita waje. Don ko wasu ba sa gane ta, duk unguwar sun san ta fara bleaching, suna cewa da slimming. Tana kwance mama ta shigo ɗakin, shigowar mama ya sa ta tashi zaune ta sunkuyar da kai. Mama na kallon ta da tausayi ta ce Mansura, haka za ki yi ta zama ba ci ba sha? Ko ke ma so kike ki mutu ki bi Fatima? Mansura ta girgiza kai, mama ta ce i mana, dubi yadda kika bi kika ƙare. Ki riƙa cin abinci Mansura, wahala ake gudu, kar wani ciwon ya je ya kama ki. Mansura ta ce mama, ba na jin daɗin abincin ne. Mama na jin tausayinta ta ce to tashi ki shirya ki je ki siyo kayan tea ko shi ki rinƙa sha. Ta ce to. Mama ta ce tashi ki gani. An yi rai ba cin abinci, tashi ki sa hijab ɗinki. Mansura ta tashi ta nufi gun akwatinta, mama kuwa ta fita ta koma ɗaki. Duk da ba ta da kuɗi amma can ta fiddo 3K, Mansura na fitowa ta miƙa mata. Tana da ɗari ɗari don ko kaɗan ba ta son, tana ta ɗari ɗari don ko kaɗan ba ta son fita, ta amshi kuɗin ta fita. Wani babban supermarket ta nufa tana tafiya a hankali jikinta a sanyaye.
Tana shiga, wani matashi ya sha babbar riga ya zo zai fito saboda saurin da yake. Saura ƙiris ya buge ta. Ta yi saurin kaucewa tana kallon shi, mutumin ya tsaya yana mata kallon ƙasa-ƙasa. Ganin abin ba na ƙara ba ne ya sa ta wuce ciki da sauri. Shi ko Tamakul kallo ɗaya ya yi mata ya ji yana mugun sonta da sha'awarta. Yana ta tunani ya je bakin mota. Ya je bakin mota ya yi tsaye yana jiran fitowarta. Waye Tamakul? Sunan shi shine Ja'afar, babban ɗan kasuwa ne sananne ɓangaren electronic. Yana da matsayin best consultant a Tamakul Company. Yana da supermarket da dama har da na electronics wanda suke kawo kayan kamfani Tamakul zalla. Shi yasa sunansa Ja'afar ya ɓace ya koma Tamakul. Shi ɗin akwai son mata, musamman farare. Yana son farar mace kyakkyawa. Wannan yasa duk matansa farare ne. Matansa su uku ya aure su babu dogon lokaci tsakani. Dukkaninsu jajir suke, ga farinsu ga na mai. Bai da matsala ɓangaren kuɗi, ko nawa yana ba wa matan shi su yi hidima su kuma gyara jikinsu. Wannan ya sa gasa suke yin wurin ado da jan ra'ayin shi, duk da ba gidansu ɗaya ba, sai dai matsalar shi ɗaya: idan ya auri mace ba ta zuwa ko'ina. Ba biki, ba suna, ba jaje, sai ziyarar iyaye. Shi ma kuma sai a kwashi fin wata sannan ya amince. Kuma idan suka yi ba daidai ba tsaf yake zane mata, shi yasa suke mugun tsoron shi. Ba sa yin abin da baya so, suna kaffa-kaffa. Sannan baya son yawan haihuwa, baya son da kin zo ki haihu. Ya fi so sai ya sha amarci sosai. Sannan bai yarda da kin yi yaye ki ɗauki wani cikin ba, dole sai kin yi planning. Ko kina so ko ba kya so, in dai kina son zaman lafiya. Baya ga waɗannan bai da wata matsala. Zai kai 38, baƙi ne amma yana ɗan shafe-shafe, shi yasa bai zama wuluk ba. Bai da wani hanci. Ɗime ba shi da wani hanci. Ɗimeme ne, ba shi da wani kyau da za a kira shi, amma duk da haka matan shi na son shi because yana badawa, a haka suke tarairayar abinsu. Yana bakin motar Mansura ta siyo kayan tea ta dawo, ko kallonsa ba ta yi ba, ba ta ma san da shi ba. Kanta a ƙasa ta nufi gida. Shi ko yana ta bin bayanta da kallo, ya shiga mota ya bi bayanta. Ba ta san da shi ba har ta kai gida. Tana zuwa ta cire hijab ta fito za ta ɗora ruwan tea ɗin don ta sha. Shi ko yana zuwa bakin ƙofar gidan ya fito. Ya gyara babbar rigar shi golden colour, ya yi tsaye yana jiran yaron aikawa kiranta. Yana tsaye wani yaro ya zo zai wuce, ya tura shi cikin gidan kiranta. Mansura na haɗa ruwan tea, Mama na tsakar gida tana tsintar wake, yaron ya shigo ya ce ana sallama da Mansura. Gaban Mansura ya ba da dam tana kallon yaron. Mama ta kalle ta, ta kalli yaron ta ce, je ka ce ga ta nan zuwa. Ya fita ya je ya faɗa wa Tamakul, ya ciro 500 sabuwa dal ya ba wa yaron. Yaron ya gudu yana ta tsalle. Tamakul ya gyara zaman riga yana jiran fitowar Mansura Beauty. Mansura ko yaran na fita ta kalli Mama a marairaice. Mama ta ce, yi haƙuri ki je ki ga waye. Ba don ta so ba ta ɗauki hijab ta fita, tana ganin duk wanda ya zo gurinta yanzu to farin ne ya ɗebe shi, ita kuma da wata ya ƙare ba ita ba sake wata injection ɗin. Tana fita ta ga Tamakul, kanta a ƙasa ta je ta tsaya a gefen motar. Yana ci gaba da mata kallon ƙasa ya ce, barka da fitowa. Ta ce, ina kwana. Cikin sanyin murya ya ce, lafiya lau, ya mutanen gida? Ta ce, lafiya lau. Ya ce, da farko dai ni sunana Ja'afar amma an fi sani na da Tamakul. Ina zaune a Rijiyar Lemo, ina da mata uku da yara huɗu. Mansura ta yi shiru tana sauraron shi, ya ci gaba da cewa yau cikin ikon Allah na je ɗaya daga cikin shaguna na, ashe rabon na haɗu da kyakkyawar mace mai kunya da kamun kai ne. Ta dai yi shiru. Ya ce, kallo ɗaya na miki na ji ina son ki zama matata ta huɗu. Mansura ta ɗago ta kalle shi, sai murmusawa yake. Fuskar ta murtuk, gabanta na faɗuwa ta ce, don Allah ka yi haƙuri, an sa min rana. Ya yi dariya ya ce, sa rana ai ba aure ba ne, ni dai kawai amincewarki nake nema. Ina son ki sosai wallahi, kuma za ki ji daɗin zama da ni. Mansura ta kalle shi sai nufi cikin gida tana jin haushi. Ko yanayin kallon da yake mata bai mata ba. Ya bi bayanta da kallo yana murmushi har ta shige, ya kalli gidan ya girgiza kai ya shiga mota ya bar unguwar. Yana kan titi yake waya da yaran shi akan a kai kayan abinci gidan su Mansura da 100,000 cash. Ya musu kwatance, shi ko ya tafi wurin harkokin shi. Mansura na komawa Mama na sauri tana jin daɗi ta ce, wane ne?
Mansura ta yamutsa fuska ta ce, "Mama, yanzun nan fa muka haɗu da shi a supermarket, sai wani kallo yake mun. Wai shi ne ya biyo ni yana faɗa min yana son aure na, ni kuma na ce."
Mama na jin haushi ta ce, "Sai kika ce kuma yaya?" Mansura ta yi ƙasa da murya ta ce, "Sai na ce an sa min rana."
Mama tana hararta ta ce, "Gafara can mara wayo, kin samu ma ya ce yana son ki? Har kashe wa kanki kasuwa za ki yi ki ce an miki baiko? Yadda kowane ya ji zai zo zai faɗa an ba da ke, sakarai mara wayo. Tafi ki bani wuri." Mansura ba ta koma kan ruwan tea ba, ta koma ɗaki ta kwanta, zuciyarta na zafi kan me za ta yarda da shi. Bayan ita ɗin ba fara ba ce, baƙa ce, shi kuma duk yanayin shi ya nuna kyawun yake ma. Ƙarfe 12 Fahad ya je ya ɗauko Aisha, tun da ta shiga motar ba wanda ya yi magana. Shi yana busy tunani, ita ko tana ta satar kallon shi. Har sai da ya kusa isa gida sannan hankalin nashi ya ɗan dawo, ya kalle ta ya ga shi take kallo. Ta yi saurin yin ƙasa da kai. Ya yi murmushi ya ce, "Ƙanwata." Ta ce, "Yaya?" A hankali. Ya sake yin murmushi ya ce, "Ya interview?" Ta ce, "Very simple." Ya yi murmushi ya ce, "Ya yi kyau." Suna isa gida ya parking, ta buɗe ta fita, yana cikin mota ya bi bayanta da kallo. Yana ƙara ganin yarintarta, ya juya ya koma aiki. Gidan su Mansura mama na cike tam tana jin haushi, ƙarfe 1 saura sai ga shi yara na shigowa da kayan abinci. Kwalaye katan-katan da buhuna. Ranta ya yi sanyi, tana ta washe baki har aka gama shigo da su. Ɗan mai wayan ciki ya damƙa mata bandir ɗin 1K, in ji Tamakul. Mama ta amsa tana ta murna ta ce, "Ku ce an gode, an gode sosai." Ta fara ƙirgen kayan 2,000 na shinkafa. Jarkokin mai. Ta fara ƙirgen kaya buhu 2 na shinkafa, jarkokin mai na ja da kwanti biyu, carton of Indomie, pasta, macaroni, pasta, spaghetti, couscous, ga 100K ɗinta a hannu. Ta ce, "Alhamdulillah, mahaƙurci mawadaci. Mansura, Mansura, fito ki gani." Mansura ta fito daga ɗaki, ganin uwayen kaya ya sa ta ɓata fuska, ta kalli mama da alamun tausayi a fuskar ta ce, "Mama, ya san ni fa fara ce kuma kin gani, ya zata fa ni fa fara ce kuma kin gani ba ita bace ba." Mama ta ce, "Shi ya faɗa miki farin ki yake so? Ki yi hankali wallahi yanzu. So kike dai ki ce ba kya son shi." Ta yi saurin girgiza kai ta ce, "A'a wallahi mama, ni ma ina son na aure amma ba wannan halin ba. Sai na koma ainihin colour tawa sannan." Mama ta ce, "Sai aka ce miki gobe za a ɗaura muku aure da shi ko?" Mansura ta shiru, mama ta ce, "Ke dai kika sani, idan ya kuɓuce miki sai ki yi ta zama a gidan." Mansura ta juya ta koma ɗaki ta zaune ta buga tagumi, cikin ranta ta yi shawara da ya ƙara dawowa za ta faɗa mai ita fa baƙa ce ba fara ba. Gaba ɗaya an gama da lefen Khalil, akwati set ɗaya kayan na gani na faɗa. Yau aka kai su gidan. Maɗaurin auren Jamila bayan an kai su ne abanta ya sa aka kai su, ko dan bai ji daɗi ba, sai dai ba yanda za a yi a maida don kar su yi tunanin wani abu, dole ya yi shiru ba don haka ya so ba. Khalil yana ƙaƙare da ranar auren shi, shiri kawai suke yi da friend nashi. Da rana ya dawo cin abinci, yana cikin ci Hajiya ta ce, "Khalil, ya kamata ka je ka zaɓi gidan da ya dace ku zauna. Idan yana buƙatar gyara a ƙara gyara shi kafin su zo jere." Tunda ta fara magana ya tsaya da cin abinci, a hankali ya ce, "Ai Hajiya, na zagaya ban ga wanda ya min ba, shi ya sa ma na siyar da biyu, na siyi wani babba mai kyau." Hajiya na ta kallon sa ce, "Yanzu kai Khalil har sai ka sai da gida ba tare da shawara da ni ba, ka kyauta kenan?" Ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, mantawa ma na shi ya sa ban faɗa miki ba." Ranta a ɓace ta ce, "To ya yi kyau, Allah ya ba da zaman lafiya." Ta tashi ta bar falon nata. Ya kalle ta ya ci gaba da cin abincin shi kurum. Dandanan friend na Fahad suka ji labarin zai auri mata biyu, kowa kiran shi yake yana mishi shaƙiyanci. Shi ko murmushi ne kawai nashi. Fasilat ko duk jinta take yi marar lafiya, duk wani ɗokin da take ta ji ta daina yin shi. Bayan Fahad ya koma gida ya yi lunch, ya wuce part ɗin shi ya watsa ruwa ya kwanta don ya huta. Amma bacci ya yi ƙasa ko sama. Sautin kukan Fasilat kawai ne ke yawo a brain ɗin shi. Da maraice ya sake wanka ya sauya dress ya nufi gidansu, ta fito fuskar ta jawur ta kumbura. Muryar ta har ta shaƙe, ta buɗe motar shi ta shiga. Yana ta kallon fuskar ta ya ce, "Queen, I'm sorry." Ta kalle shi ta kakaro murmushi ta ce, "Sorry for what?" Ya ce, "For everything."
Ta sake yin gajeren murmushi ta ce, "Ba ka yi komai ba. Ka zo min ban kwana ne?" Ya ɗaga mata kai. Ta yi ƙaramin murmushi again ta ce, "Na ji daɗi." Muryarta ba ta fita. Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "I'm really sorry, ki ƙara haƙuri." Ta ɗaga kai, ya ɗauko ATM ɗin shi because yana da different account a bank, ya miƙa mata. Na FCMB, kuɗin sun fi 50 millions a ciki. Ta kalli ATM ɗin ta amsa ta riƙe shi tana jujjuyawa, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ku yi duk hidimar ku kafin na dawo." Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Na gode," amma ba ta da niyyar taɓa sisin shi. Ya ce, "PIN ɗin 1436 is the PIN, ki kula min da kanki." Ta kalle shi, ya mata yes da ido, ya ce, "Ba na so kina damun kanki, promise me ba za ki ƙara yin kuka ba." Ta matse lips tana ɗan murmushi kawai ta juya kai, ya ce, "Please mana." Ya langwaɓe kai, ta girgiza kai ta ce, "Zai yi wuya, but I will try." Ya yi shiru, suka ɗan ƙara fira jefi-jefi ya tafi. Ta koma gida ta ajiye ATM ɗin ta wuce toilet wanka. Ta fito ta ɗan shirya ta nufi gidan bestie ɗinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.